أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine darasinmu na biyar a wannan littafi mai albarka, Bughyatu Kulli Muslimin min Sahihi Imam Muslim. A duk da shike karatun ya riga ya gabata da rana, amma lura da cewa da safe, afwan, lura da cewa ban samu daman yin record ɗin karatun da safe ba, to wannan ne yasa na yi amfani da dama na saki record ɗin na yi shi wannan lokacin, kar ya zo ya taru mana da yawa. Da fatan 'yan uwa su yi haƙuri na rashin ganin shi da wuri. Za mu tashi kan hadisi na 41. Wa anhu qala, har yanzu daga Abi Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu ya ce, idza walagha kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya yi lallagi a cikin abun ruwan ɗayanku, yani ya sanya harshensa a ciki har ya motsa harshen, to wannan bokitin da wannan ruwan da yake ciki, akwai matakai guda biyu da Annabi sallallahu ya ce mu yi. Na farko shine falyuriquhu, ya zubar da wannan ruwan, shine matakin farko. Ruwan ya tashi aiki, bai da amfani kuma, kawai zubar da shi ne. Thumma liyaghsilhu sab'a marrat, sannan ya wanke wannan roban kansa ko kwanon sau bakwai, yani ya wanke su sau ya wanke wannan abin sau bakwai. A wani wasu riwayoyi na hadithin ya ce na farkon a sa ƙasa. Bayanai sun gabata game da kaifiya da sauransu. An Aisha ta radiyallahu anha qala, daga ummina Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu alaihi ya ce, ashrun, abubuwa guda 10, min alfitrati, suna daga cikin fitara, yani mafi kamala halitta na dan adam wanda Allah ya halicci dan adam akai. Halittan dan adam halitta ne da Allah ta'ala ya takrimi wannan halittan. To amma yana daga cikin takrimin halittansa shine wato ya kiyaye wa'innan abubuwan sai ya ƙara kamala. Na farko, qassu sharibi, rage gashin baki, wa i'fa'ul lihya, da kuma cika gemu, wasiwaki, da yin aswaki, wastinshaqul ma'i, da shakan ruwa, wa qassul azfari, da rage kumba, wa ghaslul barajimi, da kuma wanke bayan yatsu hannaye, wa natful ibti, da kuma tsintsinke gashin hamata, wa halqul anati, da aske gashin mara, wantiqasul ma'i, da kuma yin tsarki da ruwa. Qala Muslimun, Muslim ya ce, wa qala Mus'abun, Mus'ab ya ce, wa nasitu al'ashirata, amma na manta na goma, illa an takuna al-madmada, amma ina ga ba komai ba ne ba illa kawai kuskuren baki ne shine na goma. Yayin wannan hadithin ya bayyana mana fitra guda 10 wanda ya kamata mu kula da su, mu kiyaye su: rage gashin baki, cika gemu, yin aswaki, shakar ruwa idan aka zo alwala, a dinga rage kumba, kar ya zama to mun bar kumbanmu irin na arna, irin na Yahudawa, kamar yadda da yawa a yau ana koyi da Yahudu da Nasara. Hadisi na gaba, an Abi Hurairata an Nabi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallama annahu qala, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-fitratu khamsun, fitra guda biyar ne: al-ikhtitanu, kaciya, wal istihdadu, da kuma aske gashin mara, wa qassu sharibi, da rage gashin baki, wa taqlimul azfari, da kuma rage kumba, wa natful ibti, da kuma tsitsinke gashin hamata. An Anas qala waqata lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qass sharib. Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance mana lokaci game da rage gashin baki da kuma wato rage kumba Wa natful ibti, da kuma wajen tsinke gashin hamata, wa halqul anati, da kuma aske gashin mara. Allah natruka akthar min 40 laila, kan mu bari ya wuce kwana 40. To kaga wannan hadisin ya nuna ana iya bashi sati sati ɗaya, amma dai almuhim kai ya wuce wata 1 da kwana 10, kamar yadda Anas bin Malik ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masu wannan lokacin. Hadisi na gaba, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: juzzu shawariba, ku rage gashin bakinku, wa arkhul liha, amma ku cika gemunku, wa khaliful majusa, ku saba wa majusawa, yani ba maguje ku saba masu, saboda ɗabi'ansu shine su tale gemunsu, su tale haɓansu, su aske komai, amma su cika gashin baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu saba masu, ba suna abin koyin mu ba, kuma suna lalata halittan fitiran da Allah ya wa ɗan adam. Maza Allah ya karrama su, ya daraja su da gemu. Ka lura da kyau, duk wanda kaga fuskan shi da gemu, za ga yana ƙara masa kamala da kyau. Da za ka ɗauki hoton mutum lokacin da yake da gemu da lokacin da bai da gemu, in ka suranta da juna, sai ka gan ba ka ma haɗa kyau lokacin da yake da gemu da lokacin da bai da shi. Kaga kenan wannan kyau da Allah ya wa ɗan adam, mutum ya dinga mai da kansa baya, ai kaga ya zama aibi gare shi, kuma ɗabi'a ne na majusawa. An Amr ibn Umayya ad-Dumari qala ra'aitu, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yahtazzu min katifi shati, Annabi yana yanka daga kafaɗan akuya, yana yanka nama ta kafaɗan akuya, fa akala minha, sai ya ci daga ciki. Wa du'iya ila salati, sai aka kira Annabi zuwa sallah. Yani bayan an gasa nama aka bashi ta wannan ɓangaren, Annabi sallallahu alaihi yana ci daga wannan ɓangaren, sai aka kira shi zuwa ga yin sallah. Fa qama, sai Annabi ya tashi, wa taraha sikin, ya jefar da wukan da ke hannunsa, wa salla, Annabi ya salla, wa lam yatawadda, amma bai sake alwala ba. A wannan hadithin yana nuna cewa in dai naman mutum ya ci naman akuya ko naman rago, to babu laifi, ko da gasasshe ne ko dafaffe ne, ba dole ba ne ba in ya tashi zai je yi sallah, in dai yana da alwalansa, bai zama tilas a kansa ya sake alwala. Sai dai abin da ya shafi kurkuren baki, in akwai buƙatuwa zuwa ga haka, bi ma'ana ƙila akwai raguwan naman a bakinsa ko 'yan maiko-maiko a bakinsa haka, yana iya kurkura baki saboda ya nisantar da wannan abun daga gare shi. Ala ayyi halin, hadisi yana ishara da cewa cin naman akuya ko naman rago gasasshe ko dafaffe baya warware alwala. An Jabir bin Samura qala inna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: a tatawadda'u min luhumil ghanami? Shin ya Annabi, kana yin alwala idan ka ci naman tumakai? Qala la. Qala in shi'ta tawadda fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda. Annabi sallallahu sai ya ce da shi, in ka so ka yi alwala. Afwan, a atawadda'u min luhumil ghanami, shin zan yi alwala game da cin idan game da namar tumakai? Yani zan sake yin alwala idan na ci namar tumakai? Qala, sai Annabi ce, in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tatawadda. In ka so ka sake alwalanka, tajridi ne, zaka samu ƙarin lada. Wa in shi'ta, in kuma ka so, fala tatawadda, kada ka sake yi, kada ka yi alwalan. Qala atawadda'u min luhumil ibli, to zan yi alwala idan na ci naman raƙumi? Qala na'am. Annabi ya ce fatawadda min luhumil ibli, ka yi alwala idan ka ci naman raƙumi. Qala usalli fi marabit al-ghanami, mutumin ne ce zan iya yin sallah a madaurin tumakai? Qala na'am. Annabi ya ce eh. Qala usalli fi mabarikil ibli, to zan iya sallah a matsugunan raƙumma inda ake tara su? Qala la. Annabi ya ce sallallahu ba za ka iya ba. Kenan ya ga wannan hadisi na Jabir bin Samura yana ɗauke da fawaid kamar haka: halascin yani alwala lokacin da mutum ya ci naman akuya ko na rago ko tunkiya ko bunsuru, Idan mutum ya ci naman su, yana da zaɓi, in ya ga dama ya sake alwala, in ya ga dama kuma kada ya sake alwala. Abu na biyu shine naman raƙumi. Idan mutum ya ci, to zai sake alwala, wannan ba makawa. Abu na fa'ida ta gaba shine a garken maɗaurin matattarin da ake tara tumakai, mutum na iya sallah wannan wajen idan lokacin sallah ya yi. Amma inda ake ɗaure raƙumma ko inda suke taruwa suka tsugunna, mutum bai iya sallah na, sai ya ɗan nisanci wajen ya je ya yi sallah a wani waje. An Ubada bin Tamimin an ammihi shaka ila Nabi sallallahu rajula, ya kai wa Annabi Muhammad sallallahu bayani kukan mutumin da yukhayyalu ilaihi, yana rikice masa, annahu yajidu shay'a fi salati, cewa ya samu wani abu a sallah, yani kamar wani abu ya fita masa a jiki ta duburansa. Qala, sai Annabi ce: la yansarifu, kada ya fita a sallah, hatta yasma'a sautan aw yajida rihan, har sai ya ji sauti ko kuma ya ji wari. An Abi Hurairata qala, daga Abi Huraira Allah ya kara masa da ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an, idan mutum ya ji wani abu a cikinsa, fa ashkala alaihi, sai abin ya rikice masa, yani ya dan shiga rikicewa na a kharaja minhu shay'un am la, shin wani abu ya fito daga jikinsa ko kuma ba abin da ya fita? Sai Annabi ya ce, fala yakhrujanna min al-masjidi, kar ya fita daga masallaci, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji sauti. An Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, qala, ta ce, kanat ihdana idza kanat ha'ida, ɗayan mu ta kasance idan tana halin, ta kasance a halin jinin haila, amaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fata'taziru, sai Annabi ya umarce ta sai ta je ta dan ɗaura dan kifton ta, dan zanin ta haka, bi izarin, da wani irin zanin, thumma yubashiru, sannan Annabi ya dinga runguman tana taɓanta. Wanda wannan hadithin yana nuna mana cewa halascin idan matanka tana cikin jinin al'ada, za ka iya istimta'i, ka ji daɗi, ka yi wasa da dukkanin jikinta, banda al'auranta, banda al'auranta. Amma al'auran ya haramta gare ka. Wallahu a'lam. A nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai kuma karatunmu na gobe mu haɗu da ku in Allah ya kaddara mana daga cikin rayayyu. Fa jazakumullahu khairan wa nafa'a Allahu bina jami'an. Assalamu alaikum.